Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Yadda matasa ke fasa wuraren da ake ajiye kayan tallafin corona suna kwashewa, abin ya zo arewa. Tun bayan fara wannan zanga-zangar ta neman a rusa rukunin 'yan sanda na SARS, abin ya sauya salo, inda ya koma kona kadarorin gwamnati da ma na ɗaiɗaikun al'umma. Wani gurin kuma ya zama rikicin ƙabilanci da na addini, inda wasu kuma suka mai da hankali balle gidajen yari suna sako ɗaurarru. To yanzu kuma hankalin ɗaukacin matasan masu wannan aika-aika ya koma kan rumbunan ajiyar kayayyakin tallafin da aka tara don a rabawa talakawa a lokacin annobar COVID-19.
Our food plenty there o.
Plenty, Food plenty.
E plenty. Our food plenty for there.
A warehouse of 600 feet by 600 feet, full of COVID-19 products, was discovered today. Look at people struggling to pass. This incident.
Kawo yanzu a kudancin ƙasar nan an fasa irin wayannan rumbuna kusan uku zuwa huɗu, inda aka daƙile yunkurinsu na fasa wani wurin ajiya a Abuja. Kuma abin takaici, duk rumbun da aka buɗe makare ke da kayan tallafin bila adadin, ba tare da an raba su ba, ba tare kuma da an yi amfani da su ba, wanda kuma wasu suna da wa'adin lalacewa. To wannan lamari a karan farko ya zo arewa, inda wasu matasa suka balle rumbun ajiyar na kayan tallafin a garin Burkun da ke Jos, jihar Plateau.
See us for NITEL office wey dey Total for Bukuru Road. As government no wan help us, we dey help ourselves. We don come see plenty rice. Look this building, when I see the building, from down reach up, na palliative full am so.
And they lock am.
And they lock am.
No be greediness be that? Wickedness. Wickedness.
Wickedness.
Ah ah. Na wow.
We are tired.
We are, yes o. Yes, yes.
They don open palliative warehouse o. See people, see people, see people dey pack food comot o. Our palliative, our palliative, our palliative o. Omo, they don open palliative o. See rice, see rice, see rice, see rice.
Wasu na ganin matasan sun yi daidai, duba da cewa su ma masu ajiyar ba su da gaskiya, tunda kaya ne da aka ba su su raba su ga talakawa, amma suka garkame suka hana, sai dai su faɗa sun raba a labarai da jaridu, yayin da wasu ke ganin rashin dacewa hakan. Ko a farkon lamarin ma dai, sai da Sanata Shehu Sani ya bayyana cewa wannan zalunci ne a ba da kayan abinci don tallafi ga talakawa, amma a taskance su a hana su, bayan an kulle su an hana su fita. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter. Menene ra'ayinku kan hakan? An dai ce in bera da sata, daddawa ma na da wari.